Shekara 25 kenan ƙasar Najeriya na tafiya bisa doron demokuraɗiyya tun bayan dawowar mulkin siyasar a shekara ta 1999, lokacin da aka zaɓi Olusegun Obasanjo a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na mulkin farar hula a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
I, Olusegun Obasanjo,
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Obasanjo ya yi shekaru 8 yana gudanar da mulki, ya cika wa'adi biyu kenan a tsarin mulkin ƙasar.
It was a quick and orderly ceremony. Military.
A shekara ta 2007 ne aka zaɓi marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya zama shugaban ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar dai ta PDP.
The crisis in the Niger Delta commands our urgent attention.
Sai dai 'Yar'aduwa bai daɗe yana mulkar 'yan ƙasar ba, Allah ya karɓi abinsa. Mataimakin shugaban ƙasa a lokacin, Goodluck Ebele Jonathan, shine ya ci gaba da zama shugaban ƙasar ta Najeriya har zuwa shekara ta 2015.
I, Muhammad Buhari, do solemnly swear.
A shekara ta 2015 ne aka zaɓi Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, kuma a lokacin ne jam'iyyar APC ta amsha mulki daga PDP. Saboda gazawa da 'yan ƙasar ke kallon jam'iyyar ta yi, kuma daga lokacin PDP ta koma jam'iyyar adawa. Shi ma Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 yana gudanar da mulki, sannan aka zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a shekara ta 2023. Shekarar shi ɗaya kenan yanzu da zama shugaban ƙasar Najeriya. Tsawon shekaru 25 da aka kwashe ana gudanar da mulkin demokuraɗiyya, shin akwai wani ci gaba da aka samu a salon mulkin? Injiniya Muttaka Badarma ɗan siyasa ne a Najeriya, ga abin da yake cewa.
Kamin demokaradiyya tunanin mutane ƙuntace yake, kawai iyakar abin da wani ya ce maka shi za ka yi amfani da shi. Alal misali, iyakar abin da gwamna ko chairman ko wani wanda ya ce maka, wanda ke kan bisa garin iko, iyakar abin da ya ce maka ko kana so ko baka so shi za ka yi amfani da shi. In baccin demokaradiyya da wanda yake ganin kamar an mai ba daidai ba bai iya zuwa wata kotu, balle ha kotu ce ai wannan ba daidai ba daidai aka yi maka.
To sai dai shi Dr. Kabir 'Yan Ɗaki, malami a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa, ga abin da yake cewa.
Balagaggar demokradiyya ita ce demokradiyya wadda masu mulkin farar hula suka yi handing over ma masu farar hula ko da so ɗaya ne zuwa so biyu, to sai a ce wannan demokradiyya ta balaga. So kaga idan muka kalla ta wannan fuskar, za mu iya cewa demokradiyya an ta biya kuɗin sabulu. Amma sai mu tsaya mu duba mu ga cewa tun daga 1999 da demokradiyya ta dawo Najeriya, wane irin yanayi 'yan Najeriya suka shiga? Za ka ga cewa yadda ake tafiyar da tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya, za ka ga cewa yana da damuwa, tunda a yanzu halin da muke ciki za ka ga cewa mutane da ƙyar suke cin abinci. Ya za a yi a shekara 25 ana demokradiyya a Najeriya a ce mutane suna cin abinci da ƙyar?
Matsalolin tsaro da talauci tare da rashin ayyukan yi a tsakanin matasa abu ne da ya addabi al'ummar ƙasar a yanzu. Kuma da yawa na ganin cewa mulkin demokradiyya ya bayar da gagarumar gudunmuwa wurin wanzuwar waɗannan abubuwan.
Ƙasa irin tamu ta Najeriya bai kamata mutane su sha wahala ba. Idan da misali za a yi manajin tattalin arzikin ƙasa.
Yanzu nan daga kamar daga Katsina ka tafi ka ce za ka je Dutsen Ma bayan ƙarfe 6, kana tafi ƙarfe 6 na yamma, za ka fahimci mutane suna tafiya ana cikin jin tsoro. So idan muka kalli irin wayannan indices din, za mu gane cewa demokaradiyyar nan ta zama huhun ma'ahu.
Ana hasashen abin da zai iya faruwa nan da shekaru masu zuwa, ma damar ba a samu wani sauyi mai kyau da zai kawo ma 'yan ƙasar jin daɗi da walwala ba.
Nan da 'yan shekaru abubuwan arara cewa za su yi. Bari in ga maka wani abu. Yanzu a Najeriya babu mai kishin ƙasa sai mai kuɗi. In dai kana da kuɗi to ka ɗan kishin ƙasa ne. Mutane za su iya zaɓa ka in ka ba su kuɗi. Babu ruwansu da me ka taɓa yi, da me kake iya yi.
Idan aka ci gaba da haka, ji yadda suke tunanin 'yan siyasa suna tunanin suna raba mutane taliya ko kuma wasu 'yan kuɗaɗe wanda ba za su iya kashe mutum a yunwa sati guda ba. Mutane za su akwai wani abu da ake cewa political apathy, wato ya zama da mutane sun ji ba sa ƙaunar abin, ba za ma su riƙa fita ba suna yin zaɓuɓɓuka.